أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muke bayani kullum, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Muna ƙara ba da haƙuri, za mu ba da lamba ta gaba wadda za a iya kira a kowane irin lokaci, sai dai lokacin bacci ne kawai ba za a same mu ba. Muna da muna ta shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma ku masu sauraron mu da masu buƙata a wajen mu. Gaba ɗaya buƙatar za mu tattara ta ne mu kai wa Allah Subhanahu wata'ala. Allah shi warkar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya haɗa mu da masoyanmu na gaskiya. Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. A wannan bayani ne wanda za mu yi shi musamman ga ma'abota kallon wannan gida na Tilawa TV. A kamar yadda bayanai suka gabata ta yadda muke tafiyar da wannan al'amura da kuma yadda muke sauraron mutane, to ya zama wajibi a karan kanka, ko kai ne aka ba wannan aikin, to sai ka yi haƙuri na ɗaya da mutane, na biyu kuma sai ka jajirce, na uku sai su kansu mutanen su ma sun yi haƙuri da kai, domin abubuwa za su iya cunkushewa, aiki ya iya rikicewa da abubuwa dai ga sunan ga sunan, wannan ya kawo damuwar shi, wannan ya kawo damuwar shi, wata damuwar ma an kawo sai ka ji ba za ma ka iya sauraron kowa ba, saboda damuwa ce ta ɗan adam. In dai ɗan adam ne yake cikin damuwa, to kai ma za ka ji ta a cikin zuciyarka. Wallahi wasu ababen da muke ji sai dai ƙarfin hali da kuma jajircewa akan aikin, domin duk mutumin da yake aikin jarida to ya tara ƙalubale kala-kala, masu daɗi da marasa daɗi. Amma wallahi wani abin aka gaya maka ko aka zo aka nuna maka, wallahi za ka ji gaba ɗaya a ranar ba magana walwala a gare ka, ba magana wani jin daɗi. Saboda haka to sai an yi haƙuri da mu dole. Wasu wanda za su ce an yi wulaƙanta su, wasu kuma su ce an yi kaza, ba a ɗaukan waya, wasu kaza. To duka dai haƙuri muke ba mutane. Da dole ne mu ba ku haƙuri, domin mu muka ce jama'a, kuma Allah Subhanahu wata'ala cikin yardarsa da ikonsa da falala tasa kuma ya ba mu al'umma, ya ba mu jama'a. To babu yadda za mu sai mun yi haƙuri da juna. Ba ma nufin mu wulaƙanta wani, ba ma mu ci mutuncin wani, ba ma nufin kaza, ba ma nufin kaza. Idan ma muna yin wannan nufin, to Allah Subhanahu wata'ala ya sani, kuma shi zai yi maganin mu. Saboda haka a yi haƙuri. Sana abu na gaba, kamar yadda ne magana kwanaki akan abin da ya shafi haɗin aure da muke yi, mun sha bayani cewa idan muka haɗa ka da wannan ba ku daidaita ba, to ba shi zai nuna kuma shi kenan ba. Za ka iya tuntuɓar mu, akwai su da dama. Kuma dama ai cewa aka yi ku je ku sasanta junanku, ku ga idan za ku iya zama, halinka da nata, halinki da nashi zai iya zuwa ɗaya a yi mu'amalayya ta aure. Ba wai daga mun haɗa ake aure ba, a fahimci wannan, na sha maimaita wannan magana. Haka ke ma wanda aka haɗa ki da shi, sai kika ga taku bata zo ɗaya ba, kuma ba za ku iya jituwa ba, to za a yi ba za a zo a same mu kuma a yi mana bayani. In aka yi mana bayani, so shikenan za mu canza wannan al'amari mu kuma ba da wasu, domin dace ake so. Ina son a fahimci wannan da kyau. Wannan ke sana abin da ya shafi garuruwa ko sauran ƙasashe wanda ba Najeriya ba, mun gaya muku duk inda mutum yake muna da ido a gurin wanda zai yi bincike a kan shi, har A inda yake aiki muna da ido da za a je a leƙo mana domin samun wa me za mu kira shi natsuwar zuciya. Domin duk mutumin da ya ce ka nemo masa miji, ta riga ta amince ta baka amana. Duk namijin da ya ce nemo min mata, to ya amince ya baka amana. To mu ko muna ƙoƙarin mu daidai iyawar mu ta yadda za mu yi abin da muka gani wanda ya fito fili, wanda bai fito fili ba mun ban mu Allah. Sannan kira na musamman ga su mata, wallahi kuma da hankalinku, wallahi har yanzu kwakwalwar ku ɗanya ce shakaf ko shatab. Duk abubuwan da suke zuwa suke dawowa, abubuwan da suke tafiya a ban ƙasa, har yanzu ya daina shiga kwakwalen kuma musa abin da ya sa. Zinatul hayatid duniya, in ita kike so kake zo da akarin. In dai ƙawace-ƙawacen duniya da kuɗi da waye da dauɗar duniya ne su ne a idanki, ke makwaɗaiciya ce Allah ya kika jarabci kanki, dan ba za Allah bai jarabce ki ba. To kan ma ki zo ki ce min kina son miji. Mu muna yin abunmu ne a bisa tsari na addini, daidai tuwo daidai miya, daidai ruwa daidai gari. Idan na faɗa kwanaki na ce ba laifi ba ne kina da hali ki auri mutum, ki taimake shi ya taimaki kanshi kuma ku taimaki juna. Muhalli gare ki, a'a wani sana'a kike yi, don kin ce za ki auri mutum ba laifi ba ne in bai kai ki ƙarfi ba. Ina fata a fahimci wannan. Sannan ku kuma mata, abin da ake so shine ya zamanto akwai sana'a. Mutumin da yake da sana'a yau in ya fita gida an san inda zai je, yana da gurin sana'a shi da yake cin halaliya daidai gwargwado da kyautatawa. In yana da mata zai iya riƙe ki, sana'ar da yake jujjuyawa tun duk da Allah yake fallalawa, to amma in kika zo za a iya riƙe ki. Abin da ake duba kenan. Bai da mata, matashi ne ko bai da mata amma yana da sana'a wanda zai riƙe ki. Na sha gaya muku duk wani wanda kuka yi dukiya ku tambaye shi ta yaya kuɗin suka zo. Sai da aka yi auren sannan aka yi kuɗin, mafi yawa kashi 100 kashi 90 haka ne. Da yanzu aka ce a unguwarku ki je ki nemo gidan gwauro, an haɗa ki da aiki wallahi. Mara mata gwauro ne ko bai taɓa aure ba, je ki nemo mana gidan shi. Saboda haka kuma da hankalinku, shi zamantakewa na aure ku ɗauke shi ibada. Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciyarku ne ba abin da kuke fitowa bakin ku ba. Abin mamaki sai kaga ka haɗa yarinya da mutum kamili mai sana'a daidai gwargwado, ba halayensa ba ne bai mata ba, ba ɗabi'unsa ba ne bai bakin shi ba ne ba, a ita kawai just wannan no my class, wannan ba aji na ba ne. Kenan ki ta zama ajin ki zai zo. In ajin ki bai zo a nan duniya ba ya zo a kabari. Allah shirye ku, Allah shirye ku, ku gane zamantakewan aure ba wani ƙawa ba ne. Arziki zuwa yake, ba kai zaka jawo shi da ƙarfin tsiya ba. Gida da mota da manya-manyan waya da kuke ganin mata suna yi, suna ɗaukar hoto, suna tura, suna haukata, ko wannan shirman banza ne, shirman wofi. Su je gidajen mazajen su mana. Duk wanda za ka ta fito tana wani kwalliya, tana wani ɗaukar gilas, ta je ta kuraɓe a jikin wani gida, a ɗauki mota, a yi wani ƙwambare, a sa kaya, ba ta da aure. Ta je ta yi aure, ya fi mata wannan zaman lafiya. Kar wani abin ya burge ku. Lahira ake so ba duniya ba. Ki sa wannan a ranki sai ki samu zaman lafiya. Amma in dai za ki riƙa ganin wannan kayan kyale-kyalen, a je a samu mota, a tafi wannan ƙasa, a je wannan ƙasa, a je a ƙwambare nan, a je a yi kaza nan, wannan duk shirman banza ne, shirman wofi, ba abin da zai amfane ki ba ne a duniya da lahira. Ki gama ɗauke-ɗauken hoton, ki gama ƙwambarewan, ki riƙa sa a Instagram, ki gama duk abin da za ki. Ƙarshe dai sai an tsaga ƙasa an sa ki.
Idan aka saki a ƙasa, ran da aka sa miki ƙasa aka sa laka, sai ki tanaji abin da zaki gawa Allah. Ina gani cinyewa ne, wayewa ne, wayewar banza, wayewar wofi, wayewar da ba addini. Kenan kin waye, kina ganin duniya tana kallon ki tsirara, ba gyale ba hijabi, kina kwambare kwambare, sai ka ce yar kareti, kina sawa a Instagram, social media, waye waye, Twitter, kina ganin kin burge. Wannan shi yake ruɗar ku. Wannan ku bar wannan aikin banzan, ku zo ku zauna gidan aure ku yi ibada, ya fi muku. Mu gaskiya muke gaya muku, wanda ko bayan baran mu za ku gane abin da muke faɗa. Kuma wallahi la fakaran, duk abin da muke faɗa muna faɗa ne ma'azratin ila rabbina. Kuma wallahi za ku dawo da waɗannan maganganu da muke yi, wallahi ku ga abin da muke faɗa. Allah shi shigar da wannan nasihohi a cikin kwakwalen matanmu da samarinmu da 'ya'yanmu da yayyenmu. Allah shi mana albarka. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.